Aka zo yau misali wannan gwamnatin ta shigo Kano, babu wani abu guda ɗaya da zaka ɗauka daga cikin alƙawuran da suka yi wa al'umma, suka yi wa jama'a, da za a ce wai yau gashi an yi shi kuma an gama, an ƙare yin shi, an yi shi a cikin jihar Kano. Babu abu guda ɗaya da aka yi alƙawari kuma aka gama har yau. Jin kan al'umma da jam'iyyar APC take iya yi a jihar Kano, wannan shine abu mai girma wanda muke tawassali da shi, kuma mun san yadda muke tausayi kuma ake jin kan al'umma dai a jihar Kano, wanda ba ma 'yan jam'iyyar APC ba. Iya wannan kaɗai na san da izinin Allah za mu yi nasara a zaɓe mai zuwa da shi. Kamar yadda ka faɗa, gaskiya ni kusan daidai gaɓar da zan ce na sauka ko kuma na zo daidai inda nake ganin abin kamar ya saɓa da abin da ni nake tunani ko tafiya ta shi ne. Ba zai yiwu kawai kana cikin tafiyar siyasa wani zai juyo kai ya ce ko ya ce muku ku zo mu tafi ba. An ce ku zo mu tafi, to ina za ku je?
Tafiya babu jagora kake nufin za a
Ba tafiya babu jagora ba. Babban jagoranci shine wanda zai zauna ya fahimtar da kai, ya maka bayani akan cewa in mun je ga inda za mu kwana, ga kuma inda muka tafi, ga inda za mu sauka. Amma ba zai yi kawai ka ɗauki jakarka kawai ka ce kai ka tafi Kaduna ko ka tafi Legas ko ka tafi wani gari ba tare da ka san in ma ka je a ina za ka kwana ba. Muna cikin tafiyar PDP, jagoran Kwankwasiyya na ƙasa ya ce zai koma NNPP. Da yawa da yawa daga cikin jagorori a wannan gabar, in ka kalla irin su Dr. Yunusa Adamu Dangwani, irin su Yusuf Bello Ɗanbatta da dai sauransu. In ka kama hatta da su Ali Madaki, su ma yanzu da wannan an ɗan samu wannan tangarɗar da su a lokacin. Sun so su sani cewar menene dalilin da zai saka jagora ya ce kawai ana tafiya a PDP ya zo ya ce zai koma jam'iyyar NNPP. Bayan kowa da yake tafiya a PDP nan kusan gabaki ɗaya kowa ya samu inda yake zaune a ciki.
An zauna hankali ya kwanta.
An zauna hankali ya kwanta. Abu guda ɗaya shine jagora ne kaɗai yake kallon cewar ga wata kujera ta zonal da aka kawo ta yanki na arewa maso yamma. Eh, wannan kujerar kusa ita ce wadda ake ganin cewa ta ma ƙara haddasa duk wata fitina. So sai muka fahimci cewa ni wannan a tawa fahimtar kenan. Sai na fahimci cewa to in dai haka ne, a PDP nan za mu samu ɗan takarar gwamna, za mu samu mataimakin gwamna, za mu samu duka sanatoci, za mu samu rep, tunda PDP nan gabaki ɗaya a Kano dai a hannun Kwankwaso take. To kaga in dai mutum wayannan da dama sun samu wannan makomar, to amma shi kuma jagora ya gano cewar zai rasa takarar kujerar shugaban ƙasa.
Kuma mafitarsa kenan.
To shi kuma mafitarsa kenan a cikin tsarin. Yadda ka faɗa, kowa da akwai irin baiwa da kuma gudunmuwar da yake iya bayarwa wajen ganin tafiyar ta yi nasara kuma an samu haka. So mu a tsarin wannan ita ce ma demokuraɗiyyar da nake so ka fahimta, mu a tsarin mu kenan. Duk yadda ka ga mutum a cikin jam'iyyar APC, ba ma ganin cewar a'a ai tafiya ce ta mutum ɗaya. Ba ma ganin cewar mutum ɗaya shi ne zai yanka shi za a yi komai shi za a ba, a'a. Tafiya ce wadda kowa ɗan jam'iyya yana da ‘yanci ya nemi abin da yake nema, yana da ‘yanci kuma ya faɗi albarkacin bakinsa. Iya daidai gudunmuwar da kake bayarwa ko za ka iya ka bayar, mu kullum ƙofofinmu a buɗe suke, za a karɓa kuma za a yi nazari a kai, in an ga ta dace kuma za a ɗauka za a yi amfani da ita gaskiya. Ba sai na tsawaita bayani akan wannan al'amarin ba, na faɗa maka ɗazu amma zan ƙara maimaita maka. Daga yanayin yadda kake sauraro a kullum a jihar Kano, za ka kunna rediyo, za ka hau titi, za ka ji duk inda za ka ji, za ka ji ana APC, APC, APC. Yau za ka ji an ce an yi taro, 'yan jam'iyyar APC sun yi taro, sun raba motoci, sun raba babura, sun raba ababen hawa, sun bayar da tallafin jari, an bayar da wane ne. Mutane da dama a cikin jam'iyyar, ba ma masu riƙe da wani mukami ba, ba ma masu wani al'amari ba, a'a, kawai saboda yadda suka aminta da tafiyar kuma yadda suke ganin cewar mutane kamar akwai wata gaba da ya kamata a ce an tallafi 'ya'yan jam'iyyar nan. So kowa yana yin iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya bayar da gudunmawa ga 'ya'yan jam'iyyar nan. Jin kan al'umma da jam'iyyar APC take iya yi a jihar Kano, wannan shine abu mai girma wanda muke tawassali da shi, kuma mun san yadda muke tausayi kuma ake jin kan al'umma dai a jihar Kano, Wanda ba ma 'yan jam'iyyar APC ba, iya wannan kaɗai na san da izinin Allah za mu yi nasara a zaɓe mai zuwa da shi. To ai yanzu kusan da wanda suke a ɓangaren mu da wanda ba sa ɓangaren mu duk sun ga dai irin kamun da yan tafiyar da ake a ita wannan gwamnati. Kuma kowa yana gani. Abin duk da ake tunani za a zo a yi ko za a zo a faɗa ko an ce za a yi kaza, za a yi kaza, kusan duk abin da ake zargin cewar mun ɓata wani da shi, in ka duba yanzu a jihar Kano ana yin wannan abin fiye ma da yadda ake tunanin mu ɗin mun yi a lokacin da muke kan gwamnati. Yawanci kalamai ne wanda ka sani, na sani, kuma duk wanda yake cikin fagen siyasa ya sani, kalamai ne na siyasa. Kalamai ne na siyasa. Ko da yaushe akwai gaɓar da ake cewa ana razani a siyasa, akwai inda za a yi laushi, akwai inda za a hura. A ciza a hura, exactly. To amma mutane wasu saboda kamar yadda ka faɗa tsananin gabar da kuma ƙiyayya ko wani abu, sai ka ga an juya abin daga manufarta. Babu inda ya zamana cewar ka fara tunanin ko ka je ka ambato sunan ‘ya'ya na wani ko kuma mahaifiya ko mahaifi ko wani abu makamancinsu a siyasa ka ce wai ka tafi abin da yake na daidai. Kuma wani babban abin dubawa ko abin da ya kamata mu yi la'akari da shi, kowanne daga ciki iyaye ne masu ‘ya'ya. So amma duk ɗan da bai shiga fagen siyasa ba, in ka zo ka zage shi ko ka ci mutuncinsa ko kai wani abu a kansa, kai ma ka san baka kyauta ba. To ai in ka ce muna ƙoƙarin ɗauke musu hankali ko kuma wani abu makamancinsu irin wannan, kusan ba zan ce da kai dai an yi ƙarya ba, amma zan ce ba haka ba ne. Dalili ba shine tun da aka zo yau misali wannan gwamnatin ta shigo Kano, babu wani abu guda ɗaya da za ka ɗauka daga cikin alƙawuran da suka yi wa al'umma, suka yi wa jama'a, da za a ce wai yau gashi an yi shi kuma an gama an ƙare yin shi, an yi shi a cikin jihar Kano. Babu abu guda ɗaya da aka yi alƙawari kuma aka gama har yau. To yanzu idan na tambaye ka yadda ka yi min wannan tambayar akai, in ka ce rushe-rushe, to ƙaddara rushe-rushen da suka faɗa za su yi, ka kalle shi a matsayin cewa daidai ne. To shi alƙawarin rushe-rushen me yasa ake yin da 'yan bora da 'yan mowa? Akwai badala ai, akwai gidajen mai da gidajen mutane da yawa a ciki. Shi me yasa in dai wannan alƙawarin na masallacin idi ba wai wani abu ne na daban ake nufi ba, me yasa ita badala ba a je an rushe ta ba? Har yau ba a rushe ba, kuma ba abin da aka yi a kanta. In ka ce an yi a masallacin idi, to kenan ka ga dai magana ta ta dawo da nake ce ma ba wani alƙawari da aka ɗauka kuma aka kai shi har ƙarshe aka yi shi har yanzu da muke wannan maganar. Rusau bata ƙare ba kenan a Kano.